To barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri da wannan tattaunawa da muke yi da iyalan shahidai waɗanda aka kashe a waƙe a Zaria, ko kuma ce abin da ya faru a Zaria a shekarar bara, kimanin wata 7 da suka gabata, wanda ya jawo asarar rayuka kusan kimanin 1000 daga almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki tare da 'ya'yan shi na cikin shi guda uku. Wannan kuma shi ya kawo har yanzu ana tsare da shi tsawon watanni 7 ba tare da an kai shi kotu ba, shi da mai ɗakin shi. To wannan abin da ke faruwa kenan, wanda kuma shiri ne wanda muke kawo muku na musamman kan shi abin da ya faru a Zaria din. Sannan muna kira ga su mutane za su iya kira da kansu domin su ba da nasu gudunmuwa din ga waɗanda aka yi abin suna nan, da kuma waɗanda za su iya bayyana nasu ra'ayuka ɗin kan abin da muna sauraron ku ko ta WhatsApp ko kuma ta kiran telefon. Na'am, shi wannan shiri kamar yadda muka yi magana, shiri ne wanda yake bayyana abin da ya faru a Zaria. Kasantuwar diren mikiya da sojoji suka yi a sakamakon bayyana cewa an tare masu hanya a hanyar a nan wurin Husainiya da ke Zaria, wanda kuma suka kashe mutane a nan, suka rusa wurin. Daga nan kuma suka tafi a gidan malam da kuma inda ake makabarta da kuma wuri dai Jannatu Darur Rahama da ake kira, wuri ne wanda ya tattara abubuwa daban-daban. Akwai abubuwa da yawa a ciki, daga ciki kuma akwai makabarta wadda ake rufe su shahidai na harkar islamiyya idan wani abu ya faru sun samu shahada. To kuma suka rusa kaburburan, suka rusa ginin wurin baki ɗaya, ba tare da la'akari da su kansu gawawwakin da ke kwance ba. Sun iya daren wurin, sun kuma rikita duk abin da ke faruwa a cikin wurin. To muna dai kira ga mutane cewa shi wannan layi na WhatsApp ba layi ba ne na kiran waya, kamar yadda na ga wani kila yana ta kira din. Akwai layin kiran waya daban, akwai kuma layin mu na WhatsApp. Shi wannan layi din kamar yadda za mu ce ba layi ba ne na kiran ita waya din. Na to muna tare da Malam Yusuf daga Mina, insha Allah.
Abin da ake yi mana bayani.
Na. Assalamu alaikum. Malam Yusuf daga Mina.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Bismillah.
Hello, kana ji na?
Ina ji, Malam Yusuf.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yawwa. Na ce abin da muke ji kuna bayani a nan a wannan tasha ta Wilaya. Yawwa.
Ka kashe sautin talabijin ɗinka, Malam Yusuf.
Ya saba ma abin da kuma mu ake yi mana bayani cewa sojoji sun zo ne. To na kashe.
Na'am. Na'am, ina jin ka. Na'am, ina ji, Malam Yusuf.
Yanzu kana ji na?
Ina jin ka.
Yawa. To mu an yi mana bayanin cewa sojoji ne suka zo, sai yan uwa suka tare suka ce ba za su wuce ba.
Na'am.
Yawa, kana ji na ko?
Ina ji. Ina ji, Malam Yusuf.
To sai kuma gashi bayanin da nake ji yanzu ya saba da wancan bayani da ake yadawa.
Haka. To dama shi wancan.
Kana ji na?
Na'am, ina ji sosai, Malam Yusuf.
To ni shi ne yanzu ga wancan dan uwa na Jos da ya yi bayani da wannan matar da ta yi bayani.
Na'am.
Duk ya saba ma bayanin da mu ake muna a duniya.
Eh, gaskiya ne. Na'am. To Malam Yusuf, ina jin kamar yana saurare ne da kamar kana saurare ne daga akwatin talabijin ɗin ka, kila da za ka kashe sautin talabijin.
Eh, ina saurare ne ga akwatin talabijin.
Yau ka kashe sautin talabijin ɗin sai ka riƙa saurare ta wayarka.
Ai na kashe sauti yanzu, baka jin sautin na shigowa ai.
Na'am, bismillah.
Baka jin talabijin na shigowa don na kashe ban majin shi ne.
To bismillah, bismillah, Malam Yusuf. Na'am.
Na'am.
Saboda haka ni abin yana ɗaure mana kai a kai haka.
Haka.
Ina jin kana fahimta ta ko?
Gaskiya sosai ma.
Menene gaskiyar lamari a ciki?
Na'am. To insha Allah Malam Yusuf, kamar yadda ka saurara daga bakin su yan uwa kuma din da kana bin tasha tsawon lokaci za ka saurari kila abun da ya faru ita a Zaria din, kasantuwar shi duk yawanci kila abun da kuka ji kun ji shi ne daga bakin su sojoji ko kuma kafafen yada labarai masu goyon bayan ita hukuma din waɗanda suke da hannu kan yin abu. Insha Allah za mu baka ansa ba da daɗewa ba Malam Yusuf. Na'am. Ban san ko akwai wani. Na'am.
Ya al'amura.
To alhamdulillah, muna tare da Malama Aisha daga Saudiya.
Na'am.
Na'am, Malama Aisha daga Saudiya.
Kuna ganin ya al'amura, ya kuma wannan al'amari da ya faru?
To alhamdulillah, mun gode Allah subhanahu wataala.
Ubangiji Allah ta'ala ya ba mu sabati, kuma Ubangiji Allah ya gaggauta ɓato mu jagoran yanci insha Allah.
To mun gode ƙwarai da gaske Malama Aisha, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Na'am. Na'am, ban san ko akwai wani na bisa hanya ba.
Ubangiji kuma Allah ya ƙara baku haza, Allah ya taimaka, albarka annabi da Qur'ani, Allah ya ƙara fahimta da al'ummar musulmi duk inda suke a cikin duniya.
To amin amin, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi Malama Aisha daga Saudiya. Na'am. Ba mu san ko akwai wani da ke bisa layi din ba. To babu wani a bisa layi. To kamar yadda shi Malam Yusuf ya nema daga Mina, za mu ci gaba da kira din, za mu ci gaba da ansa kira din, babu matsala insha Allah. Daga Mina cewa me ya faru, to a taƙaice duk da yake ya kamata kila shi su waɗannan 'yan uwa da suka zo suka yi jawabi, Malam Yusuf ɗin kila zai ɗan ji abin nan, amma kamar da na ce mashi insha Allahul azim, idan ya biyo mu sati mai zuwa, kila idan jawabin da su 'yan uwa ɗin za su zo su gabatar kan abun idan bai gamsu ba, to shi ma dai zai sake ƙara kiran waya ɗin, to sai mu ƙara mashi bayani. Amma insha Allah in yana biye da shiri ɗin, insha Allah zai samu cikakken abin da ya faru a Zaria ɗin. Na malam.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ba la ko.
Alhamdulillah, wa ke magana?
Malam Sanusi ne daga Libya.
Na Malam Saminu daga Libya, bismillah, ina jin ka.
To wai kamar magana nan da aka yi aka ce yan abin nan sun hana maulidi, to gaskiya su yi hankali ba, maulidi fa ya huce ƙarfin su hana.
An hana maulidi? Ban fahimci magana ka Malam Saminu.
Maganar nan da ake cewa wai kamar masu maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana magana wai sun so su hana masallaci lokacin da mutumin nan yana magana ne.
Na'am.
Amma wa su fa su da yan ɗariƙa hawa in suna wa'azi hawa ba su suka kafa wa'azin mutane ba, ko yan izala ko wani ne, in suna wa'azi yan izala can su sa su wa'azin su. Mu yan ɗariƙa hawa ba ruwan mu da taɓa taɓan wa'azin kuwa. Su fa kama gaban su yi harkar su, in wasu suna son zaman lafiya.
To insha Allah mun gode Malam Saminu, ban dai fahimci magana taka ba, amma mun gode, Allah ya saka da alkhairi da gudunmuwar da ka ba da Malam Saminu. Ban dai gaskiya fahimci abin da kake so ka yi magana kan shi ba. Na'am, ba mu san ko muna da wani kira ɗin daban ba. To masu kallo, muna dai gabatar da muku da shirye-shirye da kuma cewa za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma za ku iya aiko da naku saƙo ɗin a lambar mu ta WhatsApp, wanda insha Allah kuma za ku iya bayyana naku ra'ayi ɗin. Na muna tare da Malam Musa daga Libya. Malam Musa daga Libya. So wayar Malam Musa daga Libya ta yanke, insha Allah kila in ya ƙara samu muna jiran shi. Na'am, kamar yadda muke cewa shi wannan shiri ne wanda muke dangane da abun da ya faru a Zaria. Wato sakamakon Sojoji da suka zo a Husainiya karo biyu kamar yadda muke ji ko uku, suka zo da niyyar yaƙi, suka kuma dirama mutane, suka buɗe wuta. Sannan na muna tare da Abubakar daga Libya. Na'am, Abubakar daga Libya.
Ana jira.
Na'am, ina jin ka Abubakar, bismillah.
Eh, na ce kan maganar da kuke, abin da ya faru a Zaria game da 'yan Shi'a.
Na'am, ina jin ka.
Ana jira ko?
Ina jin ka.
Eh, kawai sai ga gwamnatin Najeriya kawai wata ma 'yan Shi'a adalci ba.
Na'am. To mun gode ƙwarai da gaske Malam Abubakar da wannan ra'ayi naka da.
Eh, da kuma da suka yi 'yan Shi'a ma da yawa suka yi su laifi ba hukunta su ba, kuma ka hukunta 'yan Shi'a.
Haka. To mun gode Malam Abubakar.
Na saka muku da alheri.
To amin. Muna tare da Malam Iliyasu shi ma daga Libya ɗin dai. Malam Iliyasu. Malam Iliyasu, salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Muna jin ka Malam Iliyas.
Barka da wani.
Yawa, an yi sallah lafiya?
Alaikum salam wa rahmatullah. Barka da wani.
To alhamdulillah. Na'am, bismillah.
Lafiya ne wallahi.
To madalla, ka kashe sautin talabijin ɗinka Malam Iliyasu sai mu ji ka sosai.
Yawa, to ina jin ku yanzu kamar yadda wannan yayi tambaya ɗin nan malami wanda yake cewa ya kamata su yan shi a waɗanda abin ya faru a kansu.
Na'am.
Muna son su ma su yi mana ƙarin bayani.
Na'am.
Hakikanin abubuwan abin da ya faru.
Na'am.
In sojoji ka ga bayanin da suka yi mana daban ne da waɗanda su yan Shi'a suka yi mana yanzu.
Haka.
Kenan ya kamata muna so daga bakin su da abin ya faru a gare su.
Na'am.
Da bakin tambaya ta kenan, insha Allah muna sauraron amsa Allah.
To insha Allah Malam Iliyasu ka biyo mu shiri na gaba a sati mai zuwa insha Allah, in dai kana biye da mu zaka ji su daga bakin waɗanda abun ya faru a gaba. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi Malam Iliyasu daga Libya. Na'am, ba mu san ko akwai wani bisa layi ba. Na'am, to ga alama ba mu da wani mai kira a bisa layi. To kamar yadda shi ma dai Malam Ilyas ya buƙata, kamar yadda Malam Yusuf daga Minan Najeriya ya buƙata shi ma cewa yana buƙata a sanar da shi saboda sun samu labarai mabambanta, kamar yadda nasu ɗin yadda na fahimta ya fi ƙarfi ne wurin wanda shi ita gwamnati ta ba da. To amma kila satin da ya gabata da suna biye da mu ɗin da sun ji takaitaccen abin da ya faru tun daga farko har zuwa satin da ya gabata ɗin daga bakin Ibrahim Musa kan abin da ya faru gaba ɗaya. To amma insha Allahul azim kamar yadda
Najeriya addu'a a bisa wannan
na Muhammad Inuwa daga Algeria.
Ƙungiyar 'yan tarayyar Boko Haram.
Muhammad Inuwa daga Niger, daga Algeria.
A Algeria lafiya kalau wallahi.
To malam ina jin ka, ban ji me kake cewa ba.
Algeria ɗan ƙaramar hukumar Gezawa ba.
Na'am.
Daga garin na kusan gwami da ƙaramar hukumar Geza.
Na'am. Muna jin ka Malam Inuwa.
Yawwa, ina yi wa mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Muhammadu Buhari.
Na'am.
Ina yi wa mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Muhammadu Buhari.
Na'am.
Godiya da fatan alkhairi.
Na'am.
Da yaƙin da yake yi da ƙungiyar Boko Haram.
Na'am.
Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya tsaye.
Na'am.
Ku kuma wannan gidan talabijin mai albarka, Allah Ubangiji ya ƙara muku ɗaukaka da hazaƙa da kuma farin jini domin albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To mun gode ƙwarai da gaske Malam Inuwa da bayyana naka wannan ra'ayin da kai. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
Daga Muhammadu Inuwa ɗan Najeriya.
To mun gode ƙwarai da gaske Malam Muhammadu Inuwa da wannan ra'ayi naka da ka bayyana. Na'am, masu kallo mun saurari ra'ayi daga Malam Muhammadu Inuwa daga ƙasar Algeria, wanda ya magana yana cikin ƙaramar hukumar Geza, ina jin Kano, kila jihar Kano kenan.
To shi kenan, kamar yadda muke magana cewa shi wannan shiri shiri ne wanda yake faruwa, yake zo muku dangane da abin da ya faru a Zaria na kisan kiyashi da sojojin Najeriya suka yi wa 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki. Mu ba wa wato su wannan kisan kiyashi da aka yi wa da sojoji suka yi wa 'yan uwa mabiya makaranta Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam a ranar 12 ga watan shekarar bara, 12 ga watan 12, ranar 1 kuma ga watan Rabiul Awwal, wanda sojoji suka zo suka buɗe wuta tare da shirin yaƙi da makamai masu ƙarfin gaske kamar da labaruka suka zo mana, da kuma kashe kimanin mutum 1000 da kama jagoran harka islamiyya Sheikh Ibrahim Zakzaki da mai ɗakin shi, da kashe 'ya'yan shi guda uku, sannan da kashe mabiyan shi kusan guda 1000, da kuma ɗaure wasu daga ciki waɗanda akwai mutane kusan ɗaruruwa a gidan yari har zaman yanzu ba tare da an sake su ba. Sannan kuma shi kan shi jagoran harka ɗin. Na muna tare da Malam Musa daga Libya. Na Malam Musa.
Wallahi mun yi bakin cikin wannan abu da aka ce an yi shekara ta 7 a nan Libya, ni Najeriya.
Na'am. Na'am, lambar shi Malam ko Musa ne daga Libya ta yanke, sannan kuma ga lokaci shi ma yana riskanmu. To yan uwa, na'am, to kusan muna cikin ƙarshen shi shiri ɗin. Ƙila su masu biye da mu za mu roƙe su cewa insha Allahu sati mai zuwa idan Allah ta'ala ya sanya mun kai ya kuma ara mu rayuwa ɗin, za mu ci gaba da shi wannan tattaunawa daga su zuri'a shahidai ɗin, ko iyayensu ko 'ya'yansu ko kuma wato ƙannansu. Tana yi wa ƙila wani gidan gaba ɗaya sun riga sun tafi, an kashe mai gidan, an kashe mahaifiyarsu, ƙila sai cikin wasu daga cikin yaran gidan suka wanzu. To insha Allahu azim idan kuna biye da mu daga nan zuwa sati mai zuwa ranar Lahadi in Allah ya kai mu, za mu ci gaba da kawo muku shi ci gaban wannan shiri wato na kisan kiyashi da sojojin Najeriya suka aiwatar ga almajiran Sheikh Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah, sannan kuma da kashe 'ya'yan shi da kuma almajiran shi da kama shi shi kan shi da mai ɗakin shi, wanda har yanzu suna gidan yari, suna wurin jami'an tsaro ba tare da an kai su kotu ba. Wannan shiri insha Allahul azim yana tare da ci gaba a sati mai zuwa insha Allahul azim. Kuma za mu roƙe ku idan Allah ya kai mu za ku ci gaba da ba mu gudunmuwa ta kallo da saurare da kuma kiran telefon ɗin kuma ku ba da naku ra'ayi ɗin insha Allah. Dududu a nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ta'ala ya kai mu. Anan nake roƙon Allah ta'ala ya kasance tare da mu har zuwa sati mai zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.